Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Ci gaban labarin Shira da Shibar kashi na 7.
Momi ta shigo ta tarar da Shira tana kuka. Jikin mahaifiyarta ta shige tana jin wani irin ciwo, ta rasa me ke mata daɗi. Mutuwar wulaƙancin da Mr. Salis ya yi ko kuwa ganowa da ta yi daɗin nata na cikin ƙungiyar asiri. Shira, me kike makuka? Me ke damunki? Momi ta tambaye ta. Wayarta ta ɗauka ta gwada ma Momi hoton Mr. Salis. Tsit Momin ta yi tana kallon Shira, cikin kuka take cewa, "Malaminmu ne, kuma har cewa yana so na kwanaki da ya zo gidan nan mai gadi ya hana shi shigowa. Momi, ban son shi, amma na ji zafin yadda aka wulaƙanta shi." Zuciyar Momi ta shiga dukan uku uku, bakinta ya kasa furta komi. Sai Shira da ta jawo jikinta tana bubbuga bayanta gami da fara tofa mata addu'o'i, a haka har bacci ya ɗauke ta. Washe gari Shira da zazzaɓi ta tashi, hakan ya sa bata sauko ƙasa ba. Juma ta kawo mata abinci kamar kullum, ruwan shayi kawai ta sha ta kwanta. Cike da tausayi Juma ke kallonta kafin ta fice, tana jin zuciyarta na suya tare da tunanin kawo ƙarshen lamarin. Dadi ya ci karo da Juma, ‘yan kallon kallo suka yi kafin ya ce, "Karki ma so mu aje wannan banzan tunanin naki, in ba haka ba billahi azim ke da ganin Ahmad sai a lahira." Juma ta haɗiye wasu yawo ƙut, don kuwa duk yadda take son Shira ai bai kama ƙafar Ahmad ɗa ɗaya tilo gare ta ba. Shira na jin muryar Daɗi jikinta ya ɗau rawa yayin da ta shiga baccin ƙarya. Kumatunta ya shafa ya ce, "Bebi na, jikin ne ya motsa ko kusakalci ne? Kin ga tashi ki yi wanka da ruwan ɗumi, za ki ji ragas." Shiru ta yi bata tanka sa ba, hakan ya sa ya ajiye kwalin waya guda biyu. "To ga alkawarin da na yi nan na cika. Ki baiwa Farida ɗaya, ke ma ki ɗau ɗayar." Ya gama faɗa ya fice. Shira ta tashi zaune ta fara duba wayoyin kafin ta kira Farida. Da ƙyar Bashir ya ƙarasa gida, jikinsa duk ya mace, ji yake tamkar su biyu ne a cikin gangar jikinsa. Yana shiga da Mariya ya fara cin karo. Kauce mata yi, amma mamakinsa sai ta ƙara nufosa. Ya yi tsaye yana kallon ikon Allah, ta sosa ƙiya ta ce, "Dama tun ɗazu nake jiranka, akwai maganar da za mu. Bashir ya haɗa rai ya ce, "Sai kuma aka ce miki ina buƙatar ji har za ki zo ki tare ni?" Ta girgiza kai kafin ta ce, "Don Allah ka saurare ni mana, don ƙaunar da kake ma inna." Bashir ya ture ta ya wuce, ya tsinkayo muryarta tana cewa, "Daman akan Badiya ta ce ba za ta iya jure yadda kake mata ba, wai na ba ta magani wanda zai sa ta dinga." Cak ya tsaya kafin ya juyo yana kallonta. Da ɗan gudu Mariya ta ƙaraso ta ce, "Don Allah ka aure ni tunda ni daidai nake da kai. Zan iya ɗaukar larurarka, tuntuni na gama ta kaba." Tsabar ɓacin rai ya saka idon Bashir ƙanƙancewa gami da yin ja, da sauri ya ƙarasa shigewa kewayensu. Shara ya tarar Badiya na yi ta saka abin sauraron sauti a kunnenta. Da ya kutufo da ita har sai da ta wuntsila ƙasa. Jibgarta ya fara yi kamar wanda Allah ya aiko, ita kuma tana ihu tana neman taimako. Mariya ita ɗaya ce a gidan don Sadiya ta fita, hakan ya sa ta koma gefe tana ta dariya wai ana dukan kishiyarta. Sai da ya yi mata tilis kafin ya ja ta zuwa ɗaki, wuyanta ya tuƙe ya ce, "Kenan sirrina da na kwanciyarmu gami da komi ma kike tafiya kina barbaɗa ma duniya salon a dinga yama ɗiɗi da ni." Badiya ta shiga jujjuya kai tana ƙaƙarin wahala. "Ya Bashir, wallahi ita ta tambaye ni amma ni ba laifina ba ne," Badiya ta faɗa cikin kuka. Bashir ya tsire ta da ido kafin ya daka mata tsawa ya ce, "Za ki yi bayani ko kuwa?" Murya na rawa ta ce, "Bayan ka fita ne ta zo nan, shine ta ce min wai duk in ina da matsala na gaya mata, ai dama duk sabbin aure amaren na fuskantar 'yar wahala ta rashin sabo." Bashir ya harare ta ce, "Shikenan kika hangama baki kika fara zuba mata wannan banzan surutun naki ko?" Ta girgiza kai, ya yi tsaki ya ce, "Za ki yi bayani yarinya, ai sai kin san ni kika ma wulaƙanci, kika saka ni a faranti tamkar wata alala." Badiya dai banda jan majina babu abin da take. Bashir ya samu gefen gado ya zauna, sam ya rasa abin da ke masa daɗi. Zuciyarsa wani ciwo take masa, a haka ya kwanta rai a ɓace, bai wani jima da samun bacci ba a barar wacce tun ɗazu take cikin miro tana kallon su ta fito gami da ƙarasawa inda yake.
Badiya ba ta ganinta, amma Bashir da ke kwance yana bacci ya ga zuwanta a siffar mafarki. Wajen fuskar shi ta shafa kafin ta ɗora ƙaramin bakin leɓɓansa. Leɓen ƙasa ta kama tana tsotsa kafin ta zura harshenta cikin bakinsa ta fara shayar da shi yawunta. Jikin Bashir ya ɗauki rawa, hankalinsa ya tashi saboda yadda take wasa da shi. Jikin Abrar ya tsuma, wata muguwar ƙaunarsa mai haɗe da sha'awarsa take ji. Idonta sun rufe, ba ta ganin komai, burinta kawai ta samu Bashir. Ta yi amfani da rauninsa na bil'adama wanda ya kwanta bacci a halin fushi ta kusance shi. Sai bayan mai aukuwa ta auku, Abrar ta bar ɗakin gaba ɗaya tana mai yin nadamar abin da ta aikata. Lokacin da Bashir ya farka daga bacci, sai ya ga duk jikinsa ya ɓaci. Gefen wuyansa kuma na ciwo, ga ɓacin rai ya ƙara ƙaruwar masa fiye da na tun kafin ya kwanta. Da kansa ya cika bokiti ya kai ban ɗaki. Mariya wacce ke rabin hankalinta na kan shamakin su Badiya ta fito ta nufi ban ɗaki. Ta wata ‘yar ƙaramar huda ta rinƙa leƙen Bashir yana wanka, ji take kamar ta shige su yi tare, har wani lasar baki take. Da sauri ta koma kewayenta ganin ya kusa gama wankan. Ta ɗaga hannu sama ta ce, "Ya Allah, ka bani Bashir ya shayar da ni zumar soyayyarsa, amin." Ta shafa Fatiha. Bashir kuwa bayan ya gama wankan ya shirya ya nufi kasuwa gun abokinsa Lawan. Sun gaisa kenan Lawan ya ce, "Abokina, lafiya na ga kamar kana cikin damuwa?" Bashir ya nisa ya ce, "Muguwar damuwa ma, na rasa aikina, sannan na dawo gida na gamu da mahaukaciyar maƙociyata, wai don Allah na aure ta, ita tana iya ɗaukar buƙatata." Subhanallah, ya aka yi ka rasa aikinka abokina? Sabbin ma'aikata ya zuba shi ɗan baƙin ciki. To Allah ya kyauta ya kawo ma wani aikin. Amma ita maƙwabciyar taka me ka ce mata? Bashir ya amsa da amin. Badiya na yi ma shegen duka saboda ita ta ba da labarin sirrinmu da ita ba ta san ciwon kanta ba. Lawan ya shiga keta dariya kafin ya ce, "Amma abokina, baka da mutunci. Auren ko wata ɗaya bai rufe ba shine zaka fara dukan amarya. Baiwar Allah Badiya har ta ban tausayi." Bashir ya ja tsaki ya ce, "Don Allah ni yanzu gaya min aikin me kake gani zai kawo kuɗi?" Lawan ya yi shiru can ya ce, "Gaskiya aikin da zai riƙa baka kuɗi sosai. Kai bai yiwuwa gare ka tunda ko babur baka da." Cike da zumuɗi Bashir ya tambaya, "Wani aiki ne?" Ɗan acaɓa. Lawan ya ba sa amsa. Bashir ya ce, "Amma baka san wanda zai bani babur ba, in Allah ya so sai in riƙa masa zubi kaɗan kaɗan." Lawan ya ce, "To da dai akwai wata ma'aikaciyar banki da take wannan sana'ar, tana baiwa samari sabbin babura da sharaɗin duk wata su ringa zuwa bankin da take aiki su zuba kuɗin balance." Bashir ya riƙo hannun Lawan ya ce, "Don Allah ka taimaka min ka kai ni gunta." Lawan ya ce, "To babu matsala. Amma da dai ka bari zuwa gobe tunda yanzu kamar yamma ta yi." Bashir ya ɓata fuska ya ce, "To ita da take ma'aikaciya ta yaya za mu same ta da safe?" Lawan ya miƙe ya ce, "Kai Bashir, wallahi nacin ka yayi yawa. In ka so abu kamar ɗa ya so fitowa daga cikin mahaifiyarsa. Fita na rufe shagon mu tafi, ai babu wani nisa sosai." Tsaban murna ya saka Bashir rungume abokin nasa yana godiya. Tun bayan da Shira ta kai ma Farida wayarta suka baje a nan ɗakin Maryam suka gurji juna. Sosai Farida ta jiyar da Shira daɗi. Mutuwar Mr. Salis suka ɗan zanta tare da addu'ar Allah ya toni asirin wanda ya yi masa haka. Maryam kuwa tana cin ita da Alhaji Tambari suna sheƙe ayarsu. Momi ce hakimce falo a zaune tana kallon TV. Journal ɗin yamma ne ake inda ake labarin mutuwar Mr. Salis. Ɗan jarida Algabin ne kan mic yana magana kamar haka. Wannan ba komai ba ne sai tsantsar zalunci irin na ɗan adam, saboda rayuwarka sai ka kashe ta wani. Yanzu haka in aka bincika wannan labarin sai ka ga saboda mulki ne aka yi mishi haka. Amma mun ɗauki alkawarin za mu zurfafa bincike mu gano ko su waye ke da hannu a wannan kisan gilla. Babban abin takaicin shine 'yan sanda suna ina da har ake ta'asa irin wannan. Mu 'yan jarida aikinmu shine watsa labarai, da zarar mun ce za mu tsananta bincike akan wani lamari sai a ce mun shiga hurumin 'yan sanda. Amma ku sani a wannan karan ba za mu yi shiru ba. Za mu bincika mu zaƙulo muku masu laifin ƙasa sannan mu buga a mujalla. In ya so duk wanda ya karanta jaridar ya sa mu ma a kashe mu ɗin. Momi na tsaka da kallo mai gadi ya shigo ya ce tana da baƙi. Oke, shigo da su ciki. Mai gadi ya koma bakin ƙofa, sai dai kafin ya ƙarasa ya tsinkayo muryar Lawan ya ce, Wallahi abokina, ina gaya ma, ina son in yi mahaukatan kuɗi. In gina gida makeke wanda ya kai biyar ɗin wannan. Na zuba kifaye daga ƙasa don madadin siminti madubi za a saka min. Na ɗauki ma'aikata fiye da 100 suna min hidima. Kai in taƙaice ma, na fi son na fi Bill Gates kuɗi. Bashir ya ce, "Subhanallah, Allah ya kiyaye mu da irin wannan ƙazamin kuɗi. Ni cikin jadawalin rayuwata ma ban son kuɗi saboda su ɗin fitina ne gare ka. Ranar lahira tun daga kwabo za a fara yi ma lissafi har zuwa ƙarshen babban kuɗinka. Don haka kai dai Lawan ka yi addu'a Allah rufa mana asiri." Lawan zai yi magana kenan muryar mai gadi ta katse masa hanzari. "Hajiya ta ce ku wuce." Godiya suka yi kafin su shiga. Yadda sanyin falon ya ratsa jikinsu ya saka Bashir jin wani tsoron Allah ya ƙara ratsa sa. Ya limshe ido ya fara tasbishi da Allah tare da roƙonsa tsarin dukkan wani sharri, saɓanin Lawan da ya ce wo a fili kuma ya nuna zallar sha'awarsa a kan gidan. Momi ta gyara zama tana amsa gaisuwarsu yayin da Juma ke satar kallonsu tana jera abinci kan tebur. Bayan sun zauna Momi ta ce, "Juma, kawo musu abin taɓawa." Juma ta ciko tire da fruit gami da kayan sanyi suka ɗan taɓa kafin Momi ta dube su ta ce, "Ina jin ku, me ke tafe da ku?" Lawan ya yi gyaran murya ya ce, "Hajiya, dama abokina ne ke son a basa babur. Yana son yin sana'ar acaɓa, shi ne na ce bari na kawo sana." Juma wacce har ta kai bakin ƙofa ta yi saurin juyowa tana kallon su. Sai kuma ta ji zuciyarta na bugawa sosai, suka ba ta tausayi, sai dai babu damar magana. Momi ta nisa ta ce, "Na jima da barin wannan tsarin saboda wasu ƙalubalen da na fuskanta game da al'ummar gari. Ana cewa kuɗi da ruwa nake. Wasu kuma suna ganin kamar ina saka ma mashin ɗin kuɗi da yawa, amma kar ku damu. Zan yi tunani, zuwa jibi sai ku dawo." Godiya suka yi mata kafin su yi tafiyarsu. Dadi na shigowa mai gadi ya shaida masa wasu samari biyu sun zo gun Hajiya Babba. "Baka san me ya kawo su ba?" Dadi ya tambaya, kamar babur ne suke so a saya musu, don na laɓe na saurari bayaninsu. Shi kuma ɗayan mai suna Lawan yana sha'awar zama mai kuɗi, ya ce ma zai so ya fi kowa kuɗi a duniya. Ya gina gida kamar girman unguwa guda, sannan ya zuba ma'aikata da yawa. Dadi ya yi murmushi ya ce, "Aikinka na yi, insha Allahu gobe zan mayar da kai bakin aikinka, sannan na maido maka da duk favour ɗinka. Amma kafin nan ka binciko min labarin Lawan ɗin nan, ka san yadda za a yi mu haɗu." Cike da murna mai gadi ya duka ya yi ma Dadi sujjada, yana mai faɗin wasu formal maras kan gado. Shira da ke shirin shigowa ta koma baya har sai da mai gadi ya tashi. A ƙofar gida ta dafe saitin zuciyarta wacce ke tsananin halbawa a yanzu kuwa ta tabbatar da zargin Dadi ba mutumin kirki ba ne. Cikin gidan ta so shiga amma ta tsaya a waje, so take sallan magariba ta yi mata a nan, tana son ganin wai me yasa Dadi bai so ta yi magariba ko da a falo ne, balle uwa uba a waje. Tana nan tsaye duhun magariba ya fara ketowa, a sannu idanuwanta suka fara lumshewa suna yin wani lum. Wata yana take gani yayin da wasu abubuwa suka fara yi mata gizo bata shirya ba. Ta buɗe gate ɗin gidansu saboda fatalwu da suka fara kawo wa ƙwaƙwalwarta farmaki. Karo ta ci da Dadi wanda ya fito afujajen don sai yanzu ya farga bata dawo gida ba. Fitowa ne ya yi neman ta, hankali tashe ya fara kiran sunanta, "Shira, Shira," amma ina, tuni numfashinta ya bar gangar jikinta. Hankali tashe Dadi ya sungumi Shira zuwa ɗakinsa sai uban gumi yake fitarwa. Momi na ta bubbuga ɗakin amma ya ƙi buɗe mata. Bisa kafet ya shimfiɗe Shira sannan ya buɗe durowa ya ɗauko farar hodar tsafinsa ya goga mata a goshi. Kewaya ta ya fara yi ido rufe yana karanta formula na tsafi amma shiru kake ji. Mataki na biyu ya tafi shine tsaga goshinta da wata wuƙa mai kama da tsinken kitso. Jini ya fara ɓulɓulowa, ya dangwali jini ya garwaya da wani baƙin wake sannan ya kunna carbon magic. Turare ya fara yi mata na baƙin waken da ya sarrafa da jinin jikinta. Nan ta hau tari, ruhinta ya fara kokawar dawowa jikinta. Wani jinin mai launin baƙi da ja ya fara fitowa ta ƙofofin hancinta kafin ta ja numfashi amma idonta a rufe. Dadi ya sauke ajiyar zuciya ya mayar da kayan aikin kafin ya je ya buɗe ƙofar. Momi da ke zaune jikin ƙofar tana kuka ta yi saurin tashi tsaye tana kallonsa. Ya haɗiye yawu kafin ya ce, "Taimako min da ruwan zafi."
Juma ita ma wacce ke tsaye can ɗan nesa da su ta yi saurin ɗauko bututun da ake zuba ruwan zafi. Cikin kofi ya zuba ruwan yayin da ya zuba wani garin magani wanda ita momin bata san ya aka yi garin ya faɗo ba, don a gaban idonta lokacin da suka shigo ledar maganin bata nan. Bakin Shira ya taɓe da ƙyar kafin ya dubi Momi ya ce, "Ɗura mata maganin." Momi ta ɗauki kofin hannunta na ɗan karkarwa ta fara tsiyaye ruwan maganin cikin bakin Shira, wanda tuni ya fara fitar da wani iska mai wari. Wani abu ya fara fita daga bakin Shira mai kamar hayaƙi, ga wani irin ɗoyi can komai ya tsaya kamar ba a yi ba. Shira ta kuma jan dogon numfashi amma bata buɗe ido ba, sai wani irin huci take kamar kwaɗo har wani sama da ƙasa ƙirjinta ke yi. "Ina kuma za ka kai ta?" Momi ta tambaya ganin Daddy ya sungumi Shira. Bai tanka ba ya fita direct can saman bene ya hau ya kai Shira ɗakinta. Momi ta take masa baya yayin da Juma ta tsaya cak tana kallon mutanen da suka kusan cika falon, kowa ya sha baƙaƙen kaya da wani jan kallabi. Suna a tsaitsaye kamar masu jiran wani abu, duk kawunansu a duƙe zuwa can suka ɗago suna kallon Daddy wanda ke taka matattakala yana sakkowa daga benen. Duk duka suka yi suka masa sujada, ya rumtse ido yana jin wani raɗaɗi. A lokacin bayan in aka yi masa irin gaisuwar nan har wani shauƙi yake shiga saɓanin yanzu. "Igwai," Daddy ya furta a hankali, duk suka miƙe tare da gyara tsayuwa. Daddy ya samu kujera ya zauna kafin su fara gudanar da meeting. Sam ba su lura da Juma ba wacce ke rakuɓe kusurwar bango. Suna gama tattaunawa a nan take duk suka ɓace kamar walƙiya. Juma ta yi kwance tana tunanin mafita sai ta ji saukar muryar Daddy na cewa, "Juma, yaushe kika fito? Tun yaushe kike nan?" Ta ɗan ɗago kai ta kalle sa, ji ta yi kamar ta ture ɗan banza ta yi ta bugunsa har sai ya mutu. "Ina bacci ne ka tashe ni. Yaya jikin bebin?" Juma ta ba sa amsa, ya kawar da kai kafin ya wuce ɗakinsa. ‘Yar ƙaramar jaka ya samu ya zuba kayan aikinsa sannan ya fito. Ɗakin Shira ya wuce ya tarar da Momi zaune tana faman sharar hawaye. "Zan yi bulaguro, ki kula da ita sosai, kullum zan riƙa kiran ku domin jin yanayin jikinta. Ga card ATM ɗina nan, in kina da buƙatar wani abu ki ciri kuɗi," Daddy ke faɗa. Momi ta tashi tsaye ta ce, "Ban gane bulaguro za ka yi ba. Algabit, Shira fa ce kwance babu lafiya, amma kake magana barin gari?" Ya dafa goshi ya ce, "Oh my God, don Allah ki fahimce ni mana. Duk abin da nake saboda ku ne fa. Ke dai kawai ki min fatan nasara." Ya gama faɗa ya fice, Momi ta biyo bayansa sai kuma ta tsaya tana hangensa. Key ɗin ɗakinsa ya miƙa ma Juma wacce ke masa kallon tuhuma. Kasa haƙuri ta ce, "Shira fa ‘yarka ce, ko ka manta hakan?" Cike da zafin rai ya ce, "Sai aka ce miki laifina ne ko? Kin fi kowa sanin Shira da taurin kai, sam ba ta jin magana. Ba so ɗaya ba na sha faɗa mata, ko da wasa kar ta bari magariba ta yi mata a waje, amma ta yi kunnen uwar shegu. Ke ma da naki laifin saboda haƙƙinki ne kula da ita." Yana gama faɗa ya nufi ƙofa, Juma ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Alhaji, shi kuma Ahmad fa, Amna ce sai yaushe zai dawo gare ni?" Ta ida maganar kamar za ta yi kuka, ya juyo ya kalle ta kafin ya yi wani murmushi wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ya ce, "Nan ba da jimawa ba," ya fice. Duk kuɗin Daddy bai da direba, da kansa yake tuƙi, saɓanin yanzu da suka tafi shi da mai gadin gidansa, wanda ya kasance yaro ko kuma ɗa ga ƙungiyar Asoma. Wani haɗaɗɗen gida da ke gaban kamfanonin da ke hanyar zuwa Ɗan Isa nan suka yi fakin. Alhaji ya kira Farida, bugu uku ta ɗaga. "Za a zo a ɗauke ki yanzun nan, minti 20 ki shirya kafin ya zo," cewar Daddy. Farida ta waro ido tana mai kallon agogo, ƙarfe 9n dare. Murya na ɗan rawa ta ce, "Wa zai zo ɗauka ta?" Daddy ya ba ta amsa da direba na. Ta kuma tambaya, "Shi ya san gidanmu ne?" Daddy ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Ke dai ki shirya." Sai ya kashe kiran ya dubi Umar ya ce, "Gidan da na nuna maka yanzu da za mu wuce, can za ka je ka ɗauko min ita." Umar ya yi murmushi ya ce, "To oga," kafin ya fice. Farida kuwa screen ɗin wayar ta duba kafin ta baiwa Maryam amsar tambayar da ta yi mata. "Wani alhaji ne da muka haɗu jiya, shi ne ya ce zai aiko wani direbansa ya tafi da ni." Maryam ta yi ihu ta ce, "To sai me? Kawai ki tafi, wallahi ko jikinki ya nema ki basa, ai yanzu ana sayar da virginity ta kanti, in za ki aure sai a saka miki." Farida ta harare ta ce, "Dalla can banza, sai aka ce miki ɗaya suke da natural."
Tana gama faɗa ta shiga toilet ta ƙara yin wanka da taimakon Maryam ta shirya cikin wata sexy robe mai tsaga daga ƙasa har zuwa cinya. Hular gashi ta saka kafin ta feshe jikinta da turare. Maryam ta ce, "Da alamu dai wata ta shirya rasa budurcinta." Farida ta yi murmushi ta ce, "Ai tun jiya ma mun yi waya da shi. Ya ce shi sam sex bai cikin abin da yake son ƙulla alaƙa da ni. Asali ma saboda wani ɓangare na rayuwarsa." Maryam ta yi shiru jin ƙawarta ta ɗan duburburci. Wayar Farida ta ɗau ringing, Daddy ne ya ɗaga, yana waje tun ɗazu yana jiranki. Da okay ta amsa kafin Maryam ta rako ta har ƙofar gida. Umar na ganinta ya yi saurin fitowa ya buɗe mata gidan baya. Maryam ta ƙara kallon Umar sai ta ga kamar ta san shi ko kuma ta taɓa ganinsa, amma ta kasa tunawa, kawai sai ta share. Sosai ya yi gudu da ita yayin da Farida ke aikin selfie, ana jiji da kai irin na masu kuɗin nan. Lokacin da suka kawo da kansa ya kuma buɗe mata motar, sannan ya yi mata iso har ciki. A hakimce ta tarar da Daddy yana shan sigari, hancinsa sai fitar da hayaƙi yake. Ta gaishe shi ya amsa, ruwan lemo ya tsiyaya musu a kofi biyu na gilas suka fara sha. Duk Farida ta tsargu saboda yadda yake kallonta. Zan so mu aje affairs ɗin Shira gefe, in mun gama hutawa sai mu tattauna a kai. Nan za mu dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba.